Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 99. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sani ya kamata. Kuma ita kaɗai ce a duniya, Najeriya, cewa ita kaɗai ce ke da taken cewa ita kaɗai ce gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu kam, in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya gane, ba wanda ya fahimta, lalle illahirin mutanen jihar Katsina baki ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allah wannan fitowa ce ta 99, kuma tana da taken kuɗaɗen karatu a ƙasashen waje, bayanai sun biyo baya. Kafin nan ga saƙonni. Saƙo kai tsaye zuwa ga mai girma gwamna Aminu Bello Masari, cewa yaran jihar Katsina gaba ɗaya wanda suka rubuta jarabawa ta WAEC, kishi 20 kawai gwamnati ta biya mu kuɗin jarabawa, kishi 80 iyayensu suka biya kuɗin jarabawa ta ƙarshe. Jarabawa ta fito yau sati na huɗu. Sauran 'ya'yan mutane gaba ɗaya a Najeriya, kowane yaro ya san sakamakon jarabawarsa, banda yaran mutanen jihar Katsina har yau. Saboda me? Saboda da kuɗin da iyayen yara suka biya kishi 80 bisa ɗari, da kuɗin da gwamnati ta biya kishi 20 bisa ɗari, ta ce ta biya, ba a ba hukumar jarabawa ko ɗaya ba. Kuɗin nan ba a san inda suke ba. An riƙe sakamakon jarabawar yaran jihar Katsina. Abin da zai biyo baya shine, in aka yi rashin sa'a jami'o'i da kwalejoji da polytechnic suka gama ba da gurbin ɗaukar aiki, ɗaukar guraben karatu, to kila wannan shekara ta 2020 zuwa 21 babu wani ɗan jihar Katsina da zai je wata jami'a ko ta polytechnic ko ta college of education ko kuma dukkan wata cibiya mai amfani da makarantar WAEC ta ba da gurbin ƙaro karatu. Wannan babban zalunci ne. Iyayen yara sun ba gwamnati kuɗi, an ba su account number, sun zuba kuɗin WAEC, kishi 80 bisa ɗari iyayen yara suka biya. An zo an yi ƙarya, an ce an biya kuɗin WAEC, asiri ya toni, iyayen yara sun ce ƙarya ne. Kishi 20 kaɗai bisa ɗari gwamnati ta biya ko ta ce ta biya. To da kuɗin kishi 20 ɗin da kishi 80 duk ba a ba WAEC ba. Saboda haka sakamakon yara yana nan riƙe. Kuma abin kuskure shine yaran nan suna nan suna Allah ya isa. Kuma shi wanda aka zalunta ko bai Allah ya isa ba, Allah ya isa. In kuma ya Allah ya isa, ta koma double Allah ya isa. Ga Allah ya isan Allah da isar Allah, ga Allah ya isan yara. Ina za ku je da wannan Allah ya isar? Na biyu, yaran School of Health Technology Daura da School of Health Technology Kankiya, su 3,000, yau wata 9 ɗan abin da ake ba su naira 2,000 biyu biyu a wata, su 3,000, yau wata 9 abu ya gagara, an hana su kuɗin nan ba don babu kuɗi ba. Yaro na amfani da naira 2,000 ya yi rayuwa kowane wata, wasunsu da yawa a kanta suka ta'allaka, suka jingina, suka dogara. Yau wata 9 ba a ba su ba. Idan gwamna bai sani ba, ya sani. Idan kwamishinan lafiya bai sani ba, ya sani.
Idan iyayen yara ba sani ba, su sani. Idan mutanen jihar Katsina ba sani ba, ku san ga irin ɗabi'ar gwamnatinku. Na uku, mutanen da ba su koyi hankali ba. Kwanakin baya aka fitar da kuɗi miliyan 18 da sunan kwamishinan ƙananan hukumomi Gwajo-Gwajo zai je ya kai ziyara ƙananan hukumomi 34. Wannan kuɗin da aka cire, kuɗin ƙananan hukumomi ne aka cire aka ba shi, kuma zai je ziyarar ƙananan hukumomi, bayan a ma'aikatarsa kuma akwai kuɗi na tour. Ai an fara tour nan sau ɗaya, sau biyu. Don na yi addu'a cewa duk wanda ya tafi tour nan, in dai akwai kuɗin zalunci a ciki, Allah muna roƙon ka haɗa shi da mala'ikun hanyar Jibiya da hanyar Funtuwa da hanyar Kurfi da hanyar Mani da hanyar Ɗan Ɗagoro ko'ina. Ai muna ɗinke hanyoyi da addu'a sai aka fasa tour. Kuma ya zuwa yau Litinin 23 ga watan Nuwamba ba a mai da kuɗin tour ɗin nan ba. To sai ga abin mamaki, yau ɗin nan Litinin 23 ga wata an sake fitar da kuɗi za a yi tour ɗin ƙananan hukumomi 34. Su wane ne za su je? Ga sunayensu. Gwajo-Gwajo, kwamishinan ƙananan hukumomi, duk da baya da lafiya, saboda harka ce ta kuɗi zai je. Ga nan dama ana nan ana processing za a kai shi Egypt. Inda visa shi ta fito jiya Lahadi, da yau ne jirginsa. Visa ba ta fito ba, amma akwai cikakken labari cewa an cire miliyan 16 za a kai shi asibiti a Cairo. Shi talakan ƙananan hukumomi in ba su lafiya ko oho, talakokin jihar Katsina ko oho, amma dai ga kuɗi nan za a kai shi ƙasashen waje Egypt da kuɗin ƙananan hukumomi, da kuɗin gwamnati. Amma duk da haka, saboda akwai harka ta tour ta kuɗi, yau Litinin 23 ga watan Nuwamba 2020, da Gwajo-Gwajo da permanent secretary na ma'aikatar ƙananan hukumomi da director admin and finance da director human resource da director common services da director political da director works da director inspection da director legal da director water sanitation, yau za su fara ziyarar ƙananan hukumomi Litinin da safe. Za su je ƙananan hukumomi 34. Wasu daga cikinsu akwai wanda duk rana in ya tafiya ya dawo za a ba shi naira 50,000, akwai mai 30,000, akwai mai 20,000. Wa'annan mala'ikun da muka roƙi Allah ya saki a hanyoyin nan, addu'an mu tana nan. Ya Allah, duk wanda zai je ziyarar ƙananan hukumomin nan, ya Allah, idan akwai nau'i na cuta ko zalunci ko ha'inci ko ƙarya ko sama da faɗi, idan za a je a wani mugun shiri ne ko na canza takardu ko na canza maganganu, ya Allah, kai ne mafi sanin abin da ke bayyane da abin da ke ɓoye. Ya Allah, mun maka da sirrin iliminka na sanin sirrin abin da ke cikin zukatan mutane kafin su aikata. Ya Allah, idan akwai wani mugun nufi, Allah, mun ƙara roƙonka ka ɗinke hanyoyinka da mala'ikun nan na hanyoyi, ka ɗauki matakai wanda suka dace wanda kake ɗauka akan azalimi, macuci, maƙaryaci, maha'inci. Wanda kuma yake cikinsu amma baya cikin cuta, baya cikin almundahana, baya cikin ha'inci, Allah, kai ne ke sa jirgin sama ya ƙone sama, mutum biyu, biyar, 10 su rayu. Allah, mun baka da izzarka da iliminka da basirarka da ƙahariyarka da kuma kaɗaitarka. 'Yan gratuity da 'yan casual da ma'aikatan gwamnati wanda aka ƙima promotion don zalunci, da 'yan kwangila wa'anda ba su da galihu sun yi kwangila a jiha da ƙananan hukumomi, ana riƙe da kuɗinsu biliyoyi. 'Yan gratuity, 'yan casuals, 'yan promotion, ma'aikata, 'yan kwangila, ku yi ta addu'a. Duk wanda yake zalunta ku, yake riƙe dukiyoyinku, ya sa ku da ku da iyalinku da 'yan uwanku cikin ƙunci, ya hana maku ci gaba ko suka hana maku ci gaba, ku yi ta addu'a. In sun fi ƙarfinku, Allah ya fi ƙarfin kowa. Ku yi ta addu'a Allah ya kama maku su.
Ya ƙwato maku hakkokinku da ke hannunsu. Su kuma yadda suka wahalar da ku bayan kun karɓi dukiyarsu, su ma su ga wahala su ɗanɗana. Wannan shiri mai taken kuɗaɗen karatun a ƙasashen waje, bayanai sun biyo baya. In ba a manta ba, a shirinmu na jiya Lahadi, kishi na 98, fitowa 98, mun ba ku labarin wani rahoto da aka ruwaito a ƙarƙashin ofis ɗin sakataren gwamnati Mustapha, wanda yake ba da labarin ci gaba da aka samu a manya-manyan makarantun jihar Katsina, makarantun jihar Katsina. Mun haskaka muku shi wannan report. Na ga muku wannan report ya kai feji 170, amma yana ƙananan yana magana ne akan ministry daban-daban daban. Shi yasa na cire kowace ministry sai ne bayan din, amma babban report ne, na haskaka muku shi. To jiya bayan da muka aika da wannan fitowa ta 98, ai ba a yi awa 3 ba sai manya-manyan labarai suka biyo baya, musamman inda muka ba da labaran an fitar da kuɗi fiye da biliyan 1 da miliyan 200 da sunan cewa an ɗauki ɗawainiyar wasu 'yan makarantar jihar Katsina, an kai su Jordan, an kai su Sudan, an kai su Maraɗi wajen karatu. Wasu ma har sun dawo, har an ba su kuɗaɗe, har sun yi rajista a ƙungiyoyinsu, har sun gama komi, an fita hakkinsu. Ai labaran da suka biyo baya muka ga ya kamata mu gaya ma masu saurare cewa baya ta haihu, manya-manyan maganganu sun biyo baya, kuma mun kashe dukkan daren jiya da safiyar yau mun yi zurfafan bincike, kuma ga sakamakon da ya biyo baya. Sakamakon farko shine akwai wani wanda ya ce ƙarya ne, ya ba mu sunayen university wa'anda aka kai ɗaliban jihar Katsina. Ya ce ai abin ya samo asali ne wajen Gwamna Ibrahim Shema, shi ya ɗauki ɗalibai guda 850 ya je ya kai su Sudan. Ya ce 730 sun karanta aikin likita, sun karanta pharmacy, sun karanta laboratory science. 120 sun karanta computer science, sun karanta calligraphy. Sannan dukkansu kafin su bar Najeriya sai da aka sanya yarjejeniya tsakaninsu da iyayensu cewa duk wanda ya dawo zai yi aikin shekara 2 kafin ya zama free. Bayan an yi wannan bikin sa hannu na yarjejeniya da alkawari, aka ɗauki rukuni na farko, ana ce mai batch 1. Professor Tsiga zai ji wannan shiri kuma zai kalla. Shi ya fara ɗaukar batch 1 ya je ya kai su Egypt. Bayan ya kai su, shekara ta biyu ta biyo baya ya sake can tantance batch 2, amma batch 2 ɗin nan ba shi ya kai su ba, sai Abdullahi Faskari ya kai batch 2, kuma Abdullahi Faskari ya kai batch 3, kuma aka samu Professor Kurfi daga Bayero University Kano ya kai batch 5, ya kai batch 6. Wa'annan 'yan makaranta gaba ɗayansu bugu guda Gwamna Ibrahim Shema ya je biya musu kuɗin shekara 5 kowanensu, rana ɗaya, lokaci ɗaya ya je ya aje kuɗin ya dire ma makarantun nan. Wani makarantu ne? Ga sunayensu: Ahfad University for Women Affairs, for Women Education University ce, jami'a ta mata kaɗai, sunanta Ahfad University for Women a Sudan. Sannan Omdurman Islamic University, sannan Sudan University of Science and Technology, sannan Ibn Sina University, wadda da sunanta Khartoum College for Medical Sciences. Nan aka je aka kai ɗaliban nan, aka biya masu kuɗin shekara 5 kowanensu. Da aka zo biya masu kuɗin ɗakuna, wallahi sai gwamnati sai ya biya ɗa gida ya ɗauka gaba ɗaya a Sudan, Na 'yan jihar Katsina, ya biya kuɗin shekara 10, ya gyara gidan, ya sanya fanica, ya sa komi a ciki. 'Yan mata kuma ya kama musu a ina? 'Yan matan nan ga inda aka kama musu. Su 'yan maza an kama masu wani ƙaton gida bayan babban bankin ƙasar Sudan, Central Bank, sunan shi Al-Bugrem. Ya biya kuɗin shekara 10, kuma ya biya kuɗi aka gyara gidan nan. Sannan gidajen da aka aje 'yan makaranta 'yan mata, shi ma ƙaton wuri ne, yana nan yana kallon Afhad University, aka biya kuɗin shekara 6. Saboda haka duk wanda ya ƙarya ya biya kuɗin 'yan makaranta na Sudan, ƙarya yake yi, kuma za mu ba da sunaye yanzu. Daga cikin wannan 'yan makarantar da Ibrahim Shema ya kai Sudan, an samu kusan guda 100 suka samu matsala. Wani zai maimaita shekara ɗaya, wani zai yi carry over. Wallahi daga cikinsu ba ko ɗaya da jihar Katsina ta sake biya mu kuɗin wannan shekarar. Wasunsu iyayensu suka biya kuɗi da ƙyar suka ci gaba. Amma yanzu magana da ake yi, akwai guda 55 mun fara tara lambobinsu, suna Sudan, wasu suna bara wallahi, wasu suna aikin boyi-boyi, wasu suna tuƙin mota. Akwai tarinya za mu saya sunanta zuwa nan gaba har sai ta yadda dan na yi magana da ita. Shekara 2 ta kasa dawowa gida, ba ta da kuɗin tiket. Me ya faru? Wallahi sai babanta ya ce ya ba da umarni in ta sami miji a Sudan ta aure, bai iya dawo da ita. Ta yi aure a Sudan, mijinta ya samu matsala na tuƙa mota a ba laisin, aka kama shi aka kai shi bursuna. Ta shekara ɗaya ba ta da miji, ba ta da kowa. Sai da wani Alhaji Liyadi Dutsen ma, kuma ina fatan zai ji wannan ƙasar ɗin, shi ya aika da kuɗin tiket yarinya na ta dawo gida. So ina ƙaryar jihar Katsina na kula da ɗaliban da ke ƙasar Sudan? Wannan ƙarya ce. Sannan in ma ana son a samu ƙarin labari, labarin nan ba ƙirƙirarsa ne ba wallahi. Har 3:30 na dare jiya ina bincike. Ga sunayen ɗalibai waɗanda suka shugabancin ɗaliban jihar Katsina tun daga shekara ta 2005. A shekara ta 2005 a Sudan an samu Dr. Sa'idu Usman Daura, yana kuma jin wannan shirin. Shi ya jagorancin ƙungiyar ɗaliban jihar Katsina a Sudan shekara ta 2005 zuwa shekara ta 2007. Malam Murtala Malumfashi ya ansa wurinsa shekara ta 2007. Pharmacist Usman S. Wada Kankara shi ne shugaba shekara ta 2011 zuwa ta 2014. Dr. Abdullahi Yantaba 2014 zuwa 2015. Pharmacist Aliyu Na Iya 2015 zuwa 2016. Dr. Ahmed Ashiru Jobe 2016 zuwa 2017. Dr. Awali Yusuf Barmo 2017 zuwa 2018. Dr. Abdulrazak Magaji Saulawa 2018 zuwa 2019. Duk suna nan sun dawo ƙasan nan, a bincike su su ƙara maku haske akan maganata. Ban da izinin baku lambobin wayansu, amma 'ya'yanku ne, ƙannanku ne, abokanku ne, kuna da wayansu. Ku yi masu waya ku tambaye su don girman Allah menene gaske wannan ikirarin cewa gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Aminu Bello Masari wai an wa'annan 'yan makaranta hidima ta fiye da biliyan 1. Za su kaya muku gaskiya wallahi. Wannan magana ba ƙarya, ba ƙage, ba sharri a ciki. Da ake magana ƙarya cewa wai bayan sun dawo, abin mamaki ma bayan sun dawo ƙasan nan, bayan an san akwai alkawari tsakaninsu da gwamnati na shekara 2, wallahi aka yi banza da wannan alkawarin. Yanzu haka in ana so a bincika za a ga da yawansu suna nan garin Kaduna suna aiki, wasu suna Kano, wasu suna Bauchi, wasu suna Lagos, wasu suna Abuja.
Bayan sun dawo an ƙi ba su dama su yi aiki a jihar Katsina. Rijiya ta ba da guga ya hana. Suna son zo su taimaka ma iyayensu ko 'yan uwansu ko maƙwabtansu, a biya gagara. Gwamnatin jihar Katsina ta ba da biliyoyin kuɗi ƙarƙashin Ibrahim Shema, an je an zama likitoci, an zama injiniyoyi, an zama pharmacist, an je an nema wasu jihohi hidima. Sai dai ka ga a jihar Katsina yanzu 'yan wata jiha ne, jihar Kudu, wai su ne ake ɗauka likitoci a jihar Katsina. Ban san ko an daina wannan yanzu ba. Wannan shine labarin da muka samu jiya. Labari na biyu shine ƙaryar da aka ce wai bayan ma sun dawo an ɗebi miliyoyin kuɗi an ba su su je su yi rajista. Da wa za su yi rajista? Wai su yi rajista da professional body ɗinsu. Shi ma ga labari. Profesa AA Ibrahim Funtuwa, a tsakanin shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2016 shine babban Registrar General na Nigerian Medical and Dental Council. Ita ce ƙungiyar da ke ma likitoci rajista in sun dawo da ƙasar waje da kuma likitocin da suke karatu a nan wurin Najeriya. Sai ta masa rajista, ta ba su lasisin za su likitoci. Ya yi rajistara tun shekara ta 2018 har shekara ta 2016. Mun yi magana da shi baki da baki. Abin da ya ce mani, yana rajistara ɗin nan ya zo jihar Katsina, ya samu jami'an gwamnati, an tara mashi kwamishinoni, ya gaya masu cewa a matsayin shi na rajistara babbar dama ce a ɗauki babban asibitin Katsina a maida shi asibitin koyarwa. Yadda ka ga in akwai asibitin koyarwa, to za a iya buɗe university ta karatun likita da kuma pharmacy da medical lab, ba sai an je wata ƙasa waje ba. Kuma ya ce min, wallahi Mahdi, a lokacin nan abin da ake buƙata a mai da wannan wurin asibiti koyarwa miliyan 19. Ya ce na bi, na bi, na bi har na gaji na haƙura. Ya ce da yanzu ƙarshen ta an shekara 6 da mai da asibitin Katsina asibitin koyarwa, don matuƙar baka da asibitin koyarwa har abada ba za ka iya university ta medicine ba a jihar ka, ko kai wane ne. Duk da kasancewar shugaban ƙasa ta daga jihar nan, ba a iya canza wannan doka kawai da a faranta mutan jihar Katsina rai. Abin da ya gaya min kenan. Ya ce man kuma har ya bar Medical and Dental Council bai taɓa ganin sisin kwabo ba a matsayin jihar Katsina ta biya ma likitocin da suke karatu a Sudan ko a Jordan ko a Niamey, Niger, su zo su yi rajista don zama members. Ya ce kila an ba su kuɗin nan ne a hannu, amma tsakanin gwamnati da Medical and Dental Council Nigeria, ya ce babu wani alama kwabo da ya shiga tsakaninsu. Shi ma na yi magana da shi, ba zan ba da lambarsa ba. Wanda ke sai ji ƙarin bayani, sunan shi Professor AA Ibrahim Funtuwa, former Registrar General, Nigerian Medical and Dental Council 2008 to 2016. Yana nan da ransa, a kira shi a ji ƙarin bayani. Sannan a Jordan akwai Ambassador Nasiru Aminu Makera Dutsen Ma. Kowa ya san mahaifinsa, kuma kowa ya san sa, kuma ni ya sani, ni ƙane ne a wurina, ƙane na tsakanin shekara da shekara. Na kira shi mai magana da shi lokacin da aka ce an kai ma 'yan makaranta Jordan, yana Jordan, shi aka miƙa ma 'yan makarantar nan. Yanzu haka shi yana Turkiyya a matsayin shi na ambassador. Na yi magana da shi, ya ce wani, "Alhaji Mahadi, turo mani wannan takardar da aka ce an gabatar." Na tura mashi episode 98. Muka sake waya da shi, na ƙara kiran shi, na ce mashi, "Ambassador, ka duba?" Ya ce, "Na duba, na karanta, insha Allah za a kuma maka da cikakken bayanin ɗalibai da waya biya kuɗinsu da matsalolinsu da duk abin da ya shafe su daga farko har ƙarshe. Saboda ka insha Allah shiri mai zuwa, ina fatan yau ɗin da Litinin zuwa Talata zai aiko mana cikakken bayani kamar na kawo muku na Sudan ɗin nan cikakken bayani. Insha Allah zan kawo muku cikakken bayani na Jordan, kuma zan kawo muku na Maraɗi. Na Sudan ɗin nan akwai wani sunan shi Matazu.
Sunan shi Matazu. Matazu, duk wanda ya karatu a Sudan, in dai ɗan Najeriya ne, dole ya san Matazu. Saboda haka mai neman ƙarin bayanin gaskiya ko ƙaryar wannan ikirari na cewa sunan shi Ismaila Matazu, kowa duk wanda ya karatu shekara 20 da ya wuce a Sudan, in dai ɗan Najeriya ne, musamman ɗan jihar Katsina, to lallai Ismaila Matazu ya taka rawar gani a rayuwarsa a Khartoum ko a Sudan gaba ɗaya. Na yi magana da Ismaila Matazu yau ɗin nan Lahadi, yau ɗin nan, tsakanin jiya Lahadi zuwa yau Litinin, na yi magana da Ismaila Matazu kusan sau 9. Ina ƙara neman bayani, ya bani izinin cewa in faɗi sunan shi, duk wanda ke son ƙarin bayanin gaske maganar nan ya neme shi, don ba gwamnatin jihar Katsina ba, gwamnatin Borno da sauran gwamnatoci da suka kai yaransu da na Sokoto, wallahi shi ake miƙa mai hidimarsu. Ya san kowa, ya san komi, kuma shi ma ya sa babba alama, manya-manyan alamomin tambayoyi akan wannan ikirari na yi ma 'yan makarantar jihar Katsina student ɗinsu zuwa Sudan. Insha Allahu zan kawo muku na Joda idan na samu daga wajen ambasada Nasiru Aminu Makera Dutsen Ma. Zan kuma kawo muku na ƙaryar da aka ce an yi ko gaskiya aka ce an yi a 'yan makarantar masu aiki masu karatu a Maraɗi. Kai wanda ma ya kasa biyan kuɗin scholarship 15,000 a Najeriya, ya kasa biyan kuɗin 'yan health technology na Kankiya da na Daura ₦2,000, har shi ne zai gaya maka ya yi hidima fiye da biliyan 1 a wajen 'yan makarantar da ke ƙasashen waje. Iyayen 'yan makarantar nan suna jin ku, jami'an gwamnatin jihar Katsina, 'yan makarantar nan suna jin ku, sun san ƙaryarku, sun san gaskiyarku. Yau fa ana magana a Bayero University Kano BUK akwai 'yan makaranta 3,000. Wasu sun gama 2018 ba a ba su koko scholarship ba, kuma 'yan makarantar nan suna jina. Wasu sun gama 2019 ba a ba su kokobo ba. Wa'anda suka shiga 2020 ba wani aka ba kokobo, su 3,000. Duk Najeriya ba makaranta mai ɗaukar 'yan makaranta daga jihar Katsina irin BUK, amma ɗaliban jihar Katsina da ke BUK Kano suna cikin halin ha'ula'i, ba tallafi, ba taimako, ba magana mai daɗi. Abun baƙin cikin mutanen jihar Katsina shine wai idan za a baka scholarship a Katsina, sai kuna makaranta kawai sai a ce wai kowa sai ya zo ido na ganin ido ya sai fom na ₦1,000. Yaron da ke Maiduguri da wanda ke Sokoto da wanda ke Gombe da wanda ke Bauchi da wanda ke Abuja da wanda ke Kaduna da wanda ke Sokoto da wanda ke Zamfara da wanda ke Kebbi da wanda baya cikin garin Katsina, wani sai ya kashe ₦15,000 zai zo Katsina. Ka diba haɗarin da ke ciki cikin tafiya yanzu. Sai ya zo scholarship board sai ya biya ₦1,000 a ba shi ɗin scholarship. Duk waɗanda suka saya shekara 3 da ya wuce ba wani aka ba ko kobo a cikinsu. In an ba wasu, shafaffu ne da mai. A wannan lokacin da kwamfuta za ka iya ɗora fom ɗin nan a kan intanet, yaro ya cika ba ko kwabansa, ya cika, ya sa hoto, ya submitting. Inda ka sai kake ka aika mai da takarda cewa ka ba scholarship, ya yi printing ya riƙe. In kana so ka biya shi kuɗinsa, ya buɗe account, ya turo account, ka sa mai kuɗi. Amma ina amfanin baɗi ba rai, wanda ke Maiduguri ya zo ka mai wahala, ka ce ya sai fom 1,000, ya kashe ₦15,000 daga Maiduguri ya zo ya koma, ka ba shi scholarship ₦13,000. Me aka yi? Ita ce baya ba zane. Wannan yaudara ce. Bisa ga dukkan alamu dai gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Aminu Bello Masari ba ku san 'ya'yan talakawa su yi karatu. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma kai ɗinnan gwamna, lokacin da kuke kamfen kuna so ku dawo, na ga wani ƙasar ɗinka da ke cewa 'ya'yan talakawa irin ku kun sami ilimi, kuma ka rantsa da Allah sai ɗan waken ƙasa ya ji mai.
Sai 'ya'yan talaka sun yi karatu. To 'ya'yan talaka dai, man ɗan waken ƙasa bai ji mai ba. Ɗan waken ƙasa wanda ya girma ya zama ƙato ya rufe na ƙasa, shi ya ji mai, shi ya ji man shanu, shi ya ji yaji, shi ya ji daula, shi ke cikin air condition, shi ke hawan motar da bullet ba ta hudawa, shi ne ake sai wayoyin miliyan 1, su ne ake ba miliyan 10 duk tafiya Abuja, miliyan 30 idan za a je Huntuwa a gaisa da elders, idan za a je Sokoto miliyan 10. Su ne suke ansan miliyan 2, miliyan 7, miliyan 5 idan za a je aiki Abuja. Su ne ake ba kuɗi daga cikin asusun gwamnati in za a je ɗaurin aure Sokoto, in za a je ɗaurin aure Kano, in za a zo ɗaurin aure Kaduna, ɗaurin auren iyayen gidansu, saboda su ne suke siyasa ta iyayen gida. Akwai takardu a hannuna inda jami'an gwamnati ba kunya ba tsoro suka rubuta, "Mai girma gwamna, mai girma gwamna, zan je ɗaurin auren a Sokoto tsakanin wane ɗan nan garin da ƴar da ɗan wane, ina nema a ban miliyan 3 in je ɗaurin aure." Wallahi an ba shi kuɗin nan. Zai je ɗaurin aure Kano, an ba shi kuɗin. Ba shi kaɗai ba, jami'an gwamnati aka yi ta ba kuɗi, kuɗi suna zuwa ɗaurin aure wanda ba abin da ya haɗa shi da aikin gwamnati, miliyoyi. Amma 'yan Kankiya masu health technology da 'yan Daura masu health technology 2,000 sun gagara. 'Yan makaranta masu 15,000, 18, 20, scholarship ta gagara. Wai wannan ita ce gwamnati akan faifai? Lallai gwamnati akan faifai, daɗin gobe saurin zuwa, daɗin Allah haƙuri sai an haye masa. In an haye masa ba uzuri ba hujja, lalle mutum zai rena kansa. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.